A ranar 28 ga Fabrairun 1985, wa'adin ɗaurin talalar da Janar Buhari wa Sarkin Kano Ado Bayero ya cika. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shirye mu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 28 ga watan Fabrairun 1985, wa'adin ɗaurin talalar watanni 6 da shugaban gwamnatin mulkin sojan Najeriya, Manjo Janar Muhammadu Buhari, ya ƙaƙaba wa Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da Oni na Ife, Oba Okunade Sijuwade Olubuse na biyu ya cika. A cikin watan Agustan 1984 ne dai Sarkin Kano Ado Bayero ya kai ziyara birnin London. A London ɗin ne amininsa Oni na Ife, Oba Okunade Sijuwade Olubuse na biyu ya gayyace shi zuwa ƙasar Isra'ila. A cewar Oba Olubuse na biyu, duk shekara yakan kai ziyarar ibada zuwa Mount Zion da ke ƙasar Isra'ila. To, shi kuma Sarkin Kano Ado Bayero ya taɓa kai ziyara masallacin Ƙudus tun farkon hawansa gadon sarauta. Amma daga bisani sai ya sami labarin cewa kabarin Annabi Musa alaihi salam na kusa da masallacin ne, don haka yake kwaɗayin komawa domin ya ziyarci wannan kabari. Wannan ta sa ya amince da gayyatar Oni na Ife, amma sai suka fara rankayawa zuwa ƙasar Cyprus domin ganin gidan gonar da wani abokinsu Mr. PC Leventis ya kafa a can. Suna Cyprus sai tawagar Sarkin Kano Ado Bayero da ke London da suka hada da Sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashir da Turakin Kano Alhaji Tijjani Hashim da Bardan Kano Alhaji Hamidu Bayero suka yi shawarar bai kamata Sarkin Kano ya ziyarci Isra'ila a wannan lokacin ba. Dalili kuwa shine Najeriya ta yanke hulɗar jakadanci da Isra'ila tun shekarar 1973 bisa ƙudurin da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta zartar bayan da Isra'ila ta mamaye wani yanki na ƙasar Egypt. Haka kuma, ana zargin Isra'ila na taimakawa gwamnatin wariyar launin fata ta Afirka ta Kudu da dabarun ƙera makaman nukiliya. To yadda Najeriya ke gaba-gaba da yaƙi da manufofin gwamnatin Afirka ta Kudu, ana fargabar da zarar ta mallaki wannan makami za ta iya afka Najeriya da yaƙi. Don haka, suka wakilta Sarkin Daura ya shawarci Sarkin Kano ya fasa wannan tafiya. Daga London, Sarki Bashar ya kira Sarki Ado ta waya, amma dai bai iya gamsar da shi ba, don kuwa Sarki Ado na ganin wannan ziyara ce ta ƙashin kansa, ba a matsayin wakilin gwamnati ba. Sarkin Kano da Oni na Ife suka shiga jirgin El Al mallakar ƙasar Isra'ila, suka tashi daga birnin Nicosia na Cyprus zuwa Tel Aviv. Suna sauka a tashar jiragen sama ta Tel Aviv, labari ya sha bamban. Domin kuwa a nan matuƙin jirgin ya umarci kowane fasinja ya zauna a kujerarsa sai bayan wasu manyan baƙi sun sauka. To da yake suna zaune ne a rukunin first class, sai sarakunan suka fara jujjuyawa domin su duba ko su wane ne manyan baƙin da suke tare da su. Ga mamakinsu, ana buɗe jirgi sai jami'an gwamnatin Isra'ila suka zo suka gurfana gabansu, suka ce an shirya tsaf domin tarbarsu. Ashe wai su ne manyan baƙin ba su sani ba. Da suka fita daga jirgi sai suka tara an shimfiɗa musu jan kafet, an kuma jera soji su yi musu faretin ban girma irin na tarbar baƙin gwamnati. Da aka kammala wannan ne kuma sai aka ce musu shugaban ƙasar Isra'ila Chaim Herzog da Prime Minister Yitzhak Shamir na jiransu a fadar gwamnati. Ba yadda suka iya, haka suka je suka gana da waɗannan shugabanni na Isra'ila. Amma da yake ranar Juma'a ce, ba daɗe ba, Sarki Ado ya nemi uzuri cewa zai tafi sallah. A nan ya zamansa cikin masallacin Ƙudus, wato Masjidil Aqsa, har ya la'asar, ya magariba, ya isha'i. Washe gari kuma da ya dawo sallar asuba, ya fita ya kewaye harabar masallaci ya ziyarci kaburburan magabata. Da azahar kuma da ya koma masallaci bai sake fitowa ba sai bayan isha'i. Duk da haka, wan shekare da suka fito tashar jiragen sama sai da 'yan jarida suka tare su da tambayoyi. A nan Sarki Ado Bayero ya shaida musu cewa ya kawo ziyarar ibada ne Zuwa ga masallacin Ƙudus, kuma bai ji daɗin yadda gwamnatin Isra'ila ta bar masallacin cikin halin ko in kula ba, har ma ya kira ga al'ummar musulmin duniya su kai wa masallacin ɗauki. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun yi ta yayata wannan ziyara da sarakunan Najeriya biyu suka kai ƙasar. Hatta BBC ta yi labarin wannan ziyara, har ta ruwaito cewa sun gana da shugabannin Isra'ila domin tattauna batun haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu. Wannan lamarin ya yamutsa hazo a nan gida Najeriya, musamman ma da yake gwamnatin mulkin soja ta Janar Buhari bata jima da ƙulla alaƙar diflomasiyya da ƙungiyar ceton Falasɗinawa ta PLO ba. Nan take, ministan hulɗa da ƙasashen waje Farfesa Ibrahim Gambari ya mayar da martanin cewa waɗannan sarakai sun tozarta gwamnatin tarayya kuma ba da saninta suka kai wannan ziyarar ba. A daidai lokacin kuma mataimakin shugaban gwamnatin mulkin sojan Najeriya, Brigadier Tunde Idiagbon, na shirin tafiya aikin hajji. Kuma mahukuntan Saudiya sun yi masa albishirin cewa za su buɗe masa ɗakin Ka'aba ya shiga. Amma da suka ga labarin wannan ziyara, sai suka turo wa Idiagbon saƙon cewa ba za su iya karɓar shi ba, saboda ba za su iya kare shi daga al'ummar musulmi da suke adawa da Isra'ila ba. Wannan lamari ya ƙara hau da hawan gado. Da haka sarakan na isowa Najeriya, gwamnonin jihohinsu suka tare su da takardun tuhuma. Bayan nan ne kuma gwamnan Kano, Air Commodore Hamza Abdullahi, da na jihar Oyo, Kanar Oladayo Popoola, suka sanar da hukuncin sauke sarakan daga shugabancin majalisar sarakunan gargajiya ta jihar su. Haka kuma kowannensu aka ƙaƙaba masa ɗaurin talala tsawon watanni 6, wato aka hana Ado Bayero fita daga Kano, shi kuma Okunade Sijuwade Olubuse na biyu ba shi ba fita daga Ile-Ife. Haka kuma aka karɓe musu fasfonsu. Sannan gwamnati ta sauke sarkin Kano Ado Bayero daga mukaminsa na uban jami'ar Ibadan. Amma dai wannan bai hana sarkin Kano gudanar da hawan sallah ba, har ma da hawan Nasarawa, inda sarki ya kai ziyara gidan gwamnati domin gaishe da gwamna. Sai dai Brigadier Tunde Idiagbon ya umarci gwamnonin jihohin biyu su tattauna da sarakan su kuma kawo masa rahoto kan abin da ya sa suka yi wannan ziyara. A lokacin dai, alamu sun nuna gwamnatin tarayya na shirin sauke sarakan daga mukaminsu domin nuna 'yan Najeriya cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Amma dai wani soja mutumin Kano wanda wakili ne a majalisar koli ta mulkin sojan Najeriya, Air Vice Marshal Muktar Muhammad, da babban hafsar rundunar sojan ƙasar Najeriya, Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da shi kansa gwamnan mulkin sojan Kano, Air Commodore Hamza Abdullahi, sun nema a sassauta musu bayan da turakin Kano Alhaji Tijjani Hashim ya yi kamun kafa da su. A rana irin ta yau kuwa, wato 28 ga Fabrairun 1985, aka janye musu ɗaurin talalar da sauran takunkumin da aka ƙaƙaba musu bayan da wa'adin watanni 6 ya cika. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin meman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.